Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Kano Royal, wanda muka saba kawo muku yanda mai martaba sarki yake gudanar da ayyukan shi a fadar masarautar Kano. A yau mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya gudanar da hawa na babban ɗaki, inda ya zagaya ya fito ta ƙofar ƙwaru, ya zagaya domin zuwa babban ɗaki gaida mahaifiyarsa bayan dawowa daga tafiya da ya yi zuwa ƙasar Ingila. Sai ku biyo mu domin kallon shirin yadda zai kasance. Sarkin shanun Kano kenan, shi ma yana ɗaya daga cikin manyan 'yan majalisar sarkin Kano. Kuma ga shi yana ɗaya daga cikin wanda suke wucewa wannan guri domin tafiya babban ɗaki. Magajin garin Kano kenan, shi ma inda yake wucewa tare da dukkanin tawagarsa, shi ma ga makaɗa nan su ma daban-daban, ga kuma su ma sun ci ado na musamman domin wucewa a wannan guri su ma domin zuwa babban ɗaki domin jiran mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu. Ɗan gorubar Kano nan, shi ma tare da dukkanin tawagarsa, shi ma yana wucewa a daidai wannan lokaci da mutanensa gaba ɗaya su ma. To ga ƙarar bindiga nan muke ji a daidai wannan lokaci da mai martaba sarki yake dab da ƙarasowa wannan guri domin halartar zuwa babban ɗaki. Ga tawagar dokajin Kano nan, shi ma yana tahowa tare da dukkanin tawagarsa, ga kuma 'yan yara nan dagwai-dagwai su ma abin sha'awa, sun yi shiga ta al'ada su ma domin tafiya babban ɗaki su ma. Dokajin Kano kenan, shi ma ga shi yana wucewa da dukkanin tawagarsa shi ma, da kuma kayan dokinsa nan shi ma sun ci ado na shekara. Kuma su ma a daidai wannan lokaci ga su nan ana ta buga bindiga, ga su nan su ma ɗaya bayan ɗaya za ka gansu a tawagar su nan su ma sun yi tuntuɓi. In ka ga alamun 'yan bindiga, alamu ne na tahowar mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Ga kuma ina hango mai tafari shi ma a kan doki tare da dukkanin tawagarsa, shi ma ga mai tafari nan yana ta ba da umarni, ana ta karɓar kayan aiki domin buga bindiga a wannan guri. Ga kuma 'yan baka nan su ma sun yi tawagarsu, su ma suna tawa. Duk inda ka ga alamu irin wannan na tawagar 'yan bindiga da 'yan baka, alamu ne fa na matsowar mai martaba sarki a wannan guri. Wannan alamu ne na tahowar mai martaba sarkin Kano, giwar sarki. Ranka daɗe, ranka daɗe, ranka daɗe. Ga su nan ɗaya bayan ɗaya, ranka daɗe. Ga kuma sarkin tuta nan shi ma da tawagarsa, alamu ne na tahowar mai martaba sarki, shi ma ga shi nan da dukkanin tawagarsa suna wucewa. Ga kuma 'yan kwarkwali nan ina ganin su su ma a ƙasa, ga su nan, ga kuma masu nan da tagwayen masu da kuma takalmin mai martaba sarki a hannunsa shi ma, ga su nan dai. Yawwa, abu ya yi kyau dai, kowa ya ci ado a wannan guri, abu na al'ada.
Kai ma ka makara.
Ga sarkin dogarai nan shi ma, ga kuma mai martaba sarkin Kano nan, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, ya ci ado, ya yi shiga ga ta nan ita ma ta al'ada. Allah biya ma buƙata.
Allah ka taɓa iya bi da sallah ta koyaushe.
Gaishe da sarki zakai. Sai mai martaba sarki. Gashi nan. Kamar kiɗa nan sai kiɗa ake yi. Allah biya. Gashi nan.
Ƙara ma lafiya.
Har yanzu dai mai martaba sarki ne da yake ta motsawa, gashi nan shi ma yana ta wucewa, gashi nan.
Gaishe ka.
Ga mai tafarin nan sai raba kayan aiki yake yi domin yadda za a ba wa kowa umarnin yadda zai buga bindiga a wannan guri. Ko mai martaba sarki a dab da ƙarasuwa shi.
Mai gida ya zo da gidansa.
Ga tawagar wazirin Kano kenan, Shi ma gashi nan yana isa babban ɗaki a wannan guri. Gashi nan shi ma da tawagarsa ya yi shiga ta jajayen kaya, su ma abin sha'awa, abin sha'awa gaba ɗaya ga su nan. Ga Galadiman Kano nan shi ma gashi nan shi ma da tawagarsa gaba ɗaya, su ma ga su suna dab da shiga babban ɗaki domin zuwa gaida mahaifiyar mai martaba sarki. Ga Galadiman Kano nan shi ma gashi nan da tawagarsa shi ma ya wuce. Ga wakilin Ciroman Kano nan shi ma gashi nan da tawagarsa, gashi nan yana shi ma wucewa a wannan guri shi ma.
Ya jama'a.
Wannan wakilci ne na hakimai, su ma ga su nan suna ta wucewa a daidai wannan wuri dab da shiga babban ɗaki a wannan guri. Ga dagacin Kano nan shi ma tare da dukkanin tawagarsa, shi ma ga shi nan a daidai wannan guri shi ma. Ga kuma ɗan dakan Kano nan shi ma tare da tawagarsa, shi ma ga shi nan ya wuce a wannan wuri. Shi ma dai hawa dai ya kai hawa, alhamdulillah, inda za a ga al'umma daban-daban su ma suka shigo wannan guri, ga su nan suna ta kawo gaisuwa a wannan guri su ma. Ga sarkin Sulluɓawa nan shi ma ya taho tare da tawagarsa, shi ma ga shi zai wuce a wannan guri, shi ma ga shi nan. Hawa ya kai hawa a wannan guri, inda wakilai da dama ga su nan suka taho tare da hakimai. Ga su nan ana ta gyara kintsi a wannan guri. Kowa yana ta wuri da inda za a
Sarki a wannan
Ga yaran Mai Tafari nan suna ba da umarni, su ma ana ta ƙoƙari inda za a bi a buga bindiga. Mai Tafari nan yana ta ɗaga hannu a motsa a motsa. Ga kuma 'yan baka nan su ma ana ta gyara kintsi dai, ana ta ba da umarni. Ga Mai Tafari nan tare da yaransa, shi ma ana ta ba da umarni. Buga bindiga zama ta bugu. Ga su nan dai. Ga 'yan bori nan su ma ɗaya bayan ɗaya ga su suna tsaitsaye su ma da sarkinsu a wannan guri. Ga su nan ana ta kai gaisuwa, ga su nan ɗaya bayan ɗaya sun ci kwalliya su ma da ake gani. Ga 'yan baka nan a tsaitsaye haka. Ga Galadiman Kano nan a tsaye da yaransa. Nan duk hakimai ne suka jeru ɗaya bayan ɗaya suna jiran isowar mai martaba sarki domin shiga babban ɗaki a wannan guri. Ga su nan kowannensu ya samu guri ya tsaya yana jiran dakon mai martaba sarki domin isowa wannan fili na babban ɗaki domin zuwa gaida mahaifiyarsa. Ga yanda mai Tafari yana ta ba da umarni inda ake buga bindiga domin shigo mai martaba sarki wannan fili. Ga su ɗaya bayan ɗaya sai harbi ake yi, ana ta harba bindiga a wannan guri. Ga su nan sai ba da umarni ake, ɗaya bayan ɗaya ana buga bindiga. Nan an gama dakon shigo mai martaba sarki kenan babban ɗaki domin zuwa gaida mahaifiyarsa. Isowar mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu kenan Zuwa babban ɗaki a wannan guri, gashi nan inda ake ta kai gaisuwa, hakimai daban-daban suna ta kai gaisuwa, ga hakimai na suna ta ɗaga hannu domin karɓar gaisuwa a gurin mai martaba sarki da zai shiga wannan gida domin zuwa gaida mahaifiyarsa a wannan ɗaki na wannan gida na babban ɗaki. Gashi nan ya ƙara da kan da ƙarasowa, ana ta gaisuwa, ana ta jinjina, ga su nan. Su nan ga mai martaba sarki yana dab da shigowa wannan guri, gashi nan da giwarsa gaba ɗaya a inda ya saka ɗanya da zango domin karɓar gaisuwa daga gurin hakimai. Ga kuma shamakin Kano nan shi ma a kusa da mai martaba sarki yana tsaye yana dab da ƙarasowa, ana ta jinjina dai al'umma daban-daban, ga hakimai nan su ma suna ta kai gaisuwa a wannan guri. Mai martaba sarki gashi nan yana dab da ƙarasowa, gashi nan yana tahowa, gashi nan suna ta jinjina, gashi nan ta jinjina.
Daga nan waye nan ne kai.
Dab da ga mai martaba sarki nan yana dab da sauka a kan doki domin shiga babban ɗaki gurin gaishe da ga isowar mai martaba sarki nan zuwa babban ɗaki da kuma zai shiga. Domin zuwa gaida mahaifiyarsa. Isowar mai martaba sarki kenan babban ɗaki domin zuwa gaisuwa da 'yan uwa da abokan arziki da kuma mahaifiyarsa, da 'yan uwa nan da kowa da kowa inda suka shigo wannan gida domin karɓar gaisuwa. Gashi nan ana ta gaisawa da 'yan uwa, gashi nan ɗaya bayan ɗaya. Fitowar mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu kenan daga babban ɗaki inda ya je ya gaisa da mahaifiyarsa, gashi kuma yana fitowa domin tafiya filin ƙofar kudu a wannan guri. Shigowar Matawallen Kano kenan zuwa wannan fili, gashi nan ya wuce da tawagarsa kai tsaye zuwa wannan ƙofa ta ƙofar kudu a wannan guri. Ga kuma magajin garin Kano nan shi ma tare da dukkanin tawagarsa, ga su nan ɗaya bayan ɗaya suna wucewa, ga su nan. Sarkin shanun Kano kenan, ga su nan inda yake wucewa shi ma wannan tare da tawagarsa, ga shi nan ana ta tafiya ɗaya bayan ɗaya, ana ta ƙasaita. Ɗan goribar Kano kenan shi ma gashi nan doki a ga dokin sa yana ta sassarfa, gashi nan shi ma ana ta wucewa. Ya faɗi. Sunan nan. Kai. Ga dokajin Kano nan shi ma yanda ya shigo, ga shi nan ya shigo. Ga wazirin Kano nan shi ma ya shigo tare da dukkanin tawagarsa, shi ma gashi nan dokin nashi yana ta sassarfa, gashi nan ɗaya bayan ɗaya, gashi nan ana ta shigewa su ma yanda ake dakon shigowar mai martaba sarki zuwa wannan fili na ƙofar kudu. Ga inda mahaya daban-daban ga su nan suna ta kwaso sukuwa suna shigowa cikin wannan fili. Ga Galadiman Kano nan shi ma inda ya shigo shi ma ga shi nan. To, inda kuke ji kenan ƙarar bindigar mai martaba sarkin Kano kenan, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu kenan, inda yake dab da shigowa wannan fili domin ƙarasowa zuwa shiga ƙofar kudu domin shiga cikin gida. Shi ana ta ebo sukuwa a wannan fili. Wakilin Ciroman Kano kenan shi ma gashi nan inda ya ebo sukuwa, shi ma gashi nan ya wuce tare da tawagarsa a wannan guri. Wanda ake ebo sukuwa a wannan guri Ga su nan hakimai ne kawai suke ta shigowa da yaran hakimai, ga kuma 'yan bindiga nan su ma sun fara karɓar umarni na buɗe fili. Ga su nan ana ta yankowa, ana ta shigowa. Ga yaran kuma mai ta fara nan su ma inda nake gani sun shigo su ma wannan fili. Ga su nan za a raba umarni domin inda za a fara buga bindiga a wannan guri. Inda nake gani ga fagacin Kano nan, shi ma ya kwaso su kuwa tare da dukkanin yaransa. Shi ma ga su nan sun danno shi. Ga su nan ga ɗan ɗakan Kano nan, shi ma tare, shi ma ya ebo su kuwa, ga shi nan ya wuce. Sarkin Sullubawan Kano kenan, shi ma gashi nan ya shigo wannan fili. Shi ma ya ɗauki su kuwa tare da yaransa. Kuma ga su nan ga hakimai nan daban-daban su ma inda suke ta gaisuwar su ma da jinjina gurin mai martaba. Ga su nan su ma, su nan. Sarkin Kano ne yana ba da umarni domin a buga bindiga a wannan guri, inda ake ganin 'yan bindiga ɗaya bayan ɗaya ana ta sarrafa bindiga a wannan fili domin karɓar umarnin mai tafari. Ga su nan ɗaya bayan ɗaya ana ta bugawa, ana ta harbawa. Ga mai tafari tsakiya, shi ma ya tsaya domin karɓar wannan gaisuwa. Ga ana ta buga bindiga, ana ta ba da umarni ɗaya bayan ɗaya. Ga su nan. Ga su nan ga makiɗan mai tafari nan su ma suna ta kiɗa, ana ta rangaji a wannan guri. Sannan mutum ɗaya bayan ɗaya, ga su nan an jera su reras, ga su nan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Su ma daga wannan guri, ga su nan ga shamakin Kano nan shi ma a gefensa ya tsaya, ana ta shigowa shi ma. Ga babban dagi nan ina gani ana ta kora, ana ta ba da hanya. Ga su nan ana ta juya lema, ana ta jinjina, ana ta juya lema, ana ta jinjina. Mai martaba ne yana ta shigowa wannan guri. Ga shi nan ana ta jama'a al'umma daban-daban a cikin jihar Kano ana ta tahowa, ana ta karɓar gaisuwa. Ga su nan yauwa. Hakimai nan sai jinjina ake, ana ta jinjina, ana kai gaisuwa gurin mai martaba sarki. Ga su nan mai martaba yana juya ya juya da dama ya tafi hagu, ana ta karɓar gaisuwa. Ga su nan al'umma daban-daban, ga su nan ƙara sarki Musa suna ta miƙa gaisuwa su ma. Ga su nan. Ana ta karɓar gaisuwa su ma, ga su nan ɗaya bayan ɗaya. Gaisuwa gurin mai martaba sarki. Wannan guri gashi nan ana ta tafiya, ga su nan an taho, gashi nan ana ta karɓar gaisuwa. An shigo Soron Gabjeje. Shigo Soron Gabjeje. Inda ga yaran mai tafari inda suke ta karɓar gaisuwa su ma tare da dukkanin al'umma daban-daban suke cikin gidan mai martaba sarki. Ga su nan yaran mai tafari ɗaya bayan ɗaya ana ta karɓar gaisuwa. Ga su nan sun ɗaga bindigar su, su ma ga su nan ta tafiya. Kuma 'yan baka nan su ma suna ta gaisuwa su ma a wannan guri. Ga su nan ana shigowa. Shigowar mai martaba sarki Muhammadu Sanusi Soron Giwa, inda al'umma daban-daban ga su nan suna shigowa a 'yan bindiga nan ɗaya bayan ɗaya, su ma suna ta hallara suna shigowa. Ga su nan ana ta shigowa. Ga mai martaba sarki nan ya sake dokinsa ya tsaya. Ga shi nan an bugo doki ana ta kawowa. Shi wannan soro na giwa. Shigowar mai martaba sarkin cikin gida kenan.
Inda zai samu ya sauka. Gashi nan yana ta tahowa. To, mun shiga cikin gida. Gashi nan. Gashi nan. Ana ta tafiya. Idan an shigo cikin gida inda za a shiga rumfar ƙasa. Gashi nan mai martaba sarki yana gab da shiga cikin gida. Gashi nan ana ta tafiya. Mai martaba Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya shigo cikin gida inda zai shiga rumfar ƙasa da 'yan bindiga nan da dama ana haɗa ana ta gaisuwa. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman wanda muka saba kawo muku yanda mai martaba sarki ya gudanar da hawa na musamman domin zuwa babban ɗaki gaida mahaifiyarsa. Sunana Shamsu Da'u Abdullahi, sai mu kasance da ku a wani makon mai zuwa.